Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin So Bayan Rai, wallafar Maryam Ahmad Faki. A can ɓangaren Ahmad kuwa, yau kwana 2 kenan ba shi da lafiya, yana kwance. Tun yana zuwa gurin aiki a tsaitsaye har sai da ta kai ya kwanta. Ko su mami da suka yi waya da shi akan lafiya kwana 2 bai leko su ba, na yake gaya musu aiki ne yayi masa yawa, bai samu zama ba ne, shi yasa bai samu shigowa ba. Amma ɓangare guda ya ɓoye musu rashin lafiyarsa ne saboda baya son ya ɗaga musu hankali. Hasali ma ko ciwo yake yi, sai ciwon yayi tsanani ne ake fahimta, saboda ƙarfin halinsa da kuma jarumtarsa. Minal kuwa bai sa ta jerin wanda zai iya faɗa wa rashin lafiyar tasa ba, dan bai ga abin da za ta iya yi masa ba. Sai dai ta wani ɓangaren ciwon ya haɗar masa gida biyu ne, saboda banda zazzaɓin da yake fama da shi, a gefe ɗaya ga wata irin sha'awa da yake ji a kwanakin nan, wanda ke barazanar hana shi walwala da kuma kuzarinsa. Sanin bai da wata hanya da zai iya magance matsalar, shi yasa ya fara shan black tea da lemon tsami ko ya samu sassaucin yanayin da yake ciki. Ta wani ɓangaren kuma yana samun relief, amma abin takaicin shine baya ɗaukan wani lokaci abin yake ƙara bujuro masa. Wani shine ya ƙara asasa ciwon nasa har yake ji zai iya shiga wani hali idan bai ɗauki matakin da ya kamata ba. Shawarar da zuciyarsa ta fara yanke masa shine ya ƙara aure ko kuma ya lazumci yin azumin Litinin da Alhamis ko ya samu maslaha akan abin da ke damunsa. Wannan shine abin da ya saka Ahmad a tsaka mai wuya. Yau da daddare Minal na zaune tana daddana laptop ɗinta, ta ji ana knocking ɗin ƙofar ɗakinta. Hakan yasa ta kashe laptop ɗin nata ta nufi ƙofar. Ganin Mina ce a tsaye ita da Intisar yasa ta ƙara faɗaɗa fara'arta tare da riƙe hannun Intisar ɗin. Minal cike da murmushi a fuskarta ta kalli Intisar tana faɗin, "Welcome, my Intisar, how are you?" Intisar ta amsa da, "Fine, Aunty Minal." Mai da kallonta ta yi ga Mina ta ce, "Sannunku da zuwa, maman Intisar. Yauwa amarya a gurin Ahmad," Mina ta faɗa cikin wasa. Murmushi Minal ta yi ba tare ta ce komai ba. Matsawa ta yi ta ba Mina hanya ta shigo. Gaisawa suka yi, inda Minal ta tashi ta ɗebo mata abincin da ta dafa tare da drinks ta ajiye a gabanta. Guri ta samu ta zauna kusa da Mina suna hira. A cikin hirar ne Minal ke tambayar ina Abdul, ta ga bata gan shi ba. Ta ce yana ɓangaren Ahmad. Na san zai shigo kafin mu tafi. Minal ta amsa da okay. Mina ce ta ce, ya mai jiki ya ƙara ji? Cike da rashin fahimta Minal ta ce, waye ba shi da lafiya kuma? Binta da kallo Mina ta yi tana son gasgata abin da zuciyarta ke son sanar da ita na ganin har yanzu Minal bata shirya da Ahmad ba. Idan ba haka ba, ta ya za a yi a ce mijinta bai da lafiya amma bata sani ba? Dan tambayar da ta yi mata na cewa waye bai da lafiya ya nuna ma bata san wanda ke rashin lafiyar ba. Kina nufin baki san yau Ahmad kusan kwanan shi 2 bai da lafiya ba, yana kwance? Mina ta jefo mata tambaya. Murmushin takaici Minal ta yi kafin ta ce, oh, ai ya ji sauƙi. Sun koyar da kanta Minal ta yi tana jin wani iri a ranta na yanda za a ce suna zaune a gida ɗaya da mijinta amma bata sani ba, sai dai ta ji a wurin wani. Wannan wani irin abun kunya ne da zubar mata da kima da mutuncinta a idon mutane. Yanzu wace amsa za ta ba wa Mina don kar ta gane cewa akwai baraka a tsakaninsu, duk da ta san cewa Mina ba za ta rasa sanin halin da suke ciki ba? Sannan Ahmad ya riga da ya ba da ƙofar da kowa zai gane irin zaman da suke yi. Waɗannan su ne tambayoyin da Minal ta jefo wa kanta. Tsira mata idanu Mina ta yi tana son fahimtar halin da Minal ɗin take ciki. Saurin kawar da damuwarta ta yi ta ɗago kanta tare da sakin murmushin da bai kai zuciyarta ba. Mina ta ce, Minal, in babu damuwa akwai maganar da nake son na yi da ke. Minal ta ce, babu damuwa, maman Intisar, go ahead. Mina ta ce, Minal, ba wai zan yi miki maganar ba ne don ina son in yi interfering akan zaman aurenki da Ahmad. Zan yi miki magana ne a matsayinki na 'yar uwata musulma, sannan a matsayinki na aminiyata, da kuma abin da Hausawa ke cewa ciwon ya mace na ya mace ne. Minal, na yi niyyar in zuba miki ido don kar ki ga ina miki katsalandan a rayuwar aurenki. Sai dai na kasa jurewa na irin zaman da kuke yi ke da uncle ɗin Intisar. Minal, tuntuni na fahimci cewa babu jituwa tsakaninku da Ahmad, duk da baki fito kin faɗa min ba, amma iya zamana da ke na fahimci hakan. Duk da ba wani faɗa kuke yi ba ko kuma tashin hankali, amma duk wanda yake tare da ku zai iya fahimtar babu shakuwa na ma'aurata a tsakaninku. Minal, ko da a ce dukkaninku ba kwa son junanku, bai kamata a ce ya zuwa yanzu ba ku daidaita kanku ba, saboda zaman da kuke yi a guri ɗaya a matsayinku na ma'aurata da kuma kusancin da ke tsakaninku. Minal, na san da cewa biki san Ahmad bai da lafiya ba, saboda yadda a farko kika tambayi waye bai da lafiya, hakan ne ya tabbatar min da cewa baki san shi ne bai da lafiya ba. Minal, tsakaninku Kowa yana da laifinsa, amma ni na fi ɗaura laifin a kanki. Kalanta Minal ta yi yadda ta ɗaura laifin a kanta, alhalin ta san babban mai laifin shine Ahmad. Sannan a yanzu ba ta jin za ta iya ɓoye wa Mina damuwarta, tunda ta riga ta fahimci halin da suke ciki, ta san kuma ba za ta ba ta shawarwarin da ba su dace ba. Ci gaba Mina ta yi da cewa, "Yes Minal, na san kina mamaki dan na ce ke ce mai babban laifi ko, saboda a matsayinki na ya mace ya kamata a ce zuwa yanzu kin daidaita da Ahmad sai yanda kika yi da shi, don kowace mace tana da nata irin baiwar da Allah yake mata na yanda za ta sarrafa ɗa namiji duk kuwa jin kansa. Yanda kike da wayewa, kyau da kuma ilimi, na san Ahmad ba zai yi wayar sarrafuwa a gurinki ba. Kina fara amfani da dabarunki na matsayinki da kuma na kissa, zaki sha mamakin yanda Ahmad zai dinga kaskantar da kansa a gurinki duk yanda yake ji da ajinsa na ɗa namiji. Minal, ba sai na fito na faɗa miki abin da ya kamata ki yi ba wajen daidaita zamanki da Ahmad, sai dai in baki shawarar wasu dabaru da zaki ƙara kama shi a hannunki. Minal, sai kin kasance mai haƙuri da kuma juriya tare da kau da kanki akan dukkan abin da zai dinga yi miki kafin zaman ku ya zama normal. Sai kin ƙara ba da himma wajen sarrafa abubuwa da dama na ɓangaren abinci da kuma abin sha. Minal, sai kin daure kin ajiye kunyarki a gefe wajen yin shigar da za ta ɗauki hankalinsa da ma dukkan wani abin da kika san zai ƙara muku shakuwa da fahimtar juna gami da son junanku. Sannan ki dage wajen gyaran jikinki ciki da waje. Ki fahimci abin da ya fi so ki dinga yi masa, sannan ki fahimci abin da baya so ki kauce masa. Ina mai tabbatar miki idan kika yi dukkan abin da na faɗa miki da wanda zuciyarki ta ayyana miki, za ku samu fahimtar juna a tsakaninku. Ina mai baki tabbacin cewa a lokacin da Ahmad zai sauke dukkan wani jin kansa ya ba da kai bori ya hau, a lokacin ne ke kuma za ki ja zaranki yadda kike so, har sai kin fahimtar da shi kuskuren abin da ya miki a baya ta cikin ruwan sanyi ba tare da wata hatsaniya ba. Ina fatan kin fahimci abin da nake son ɗora ki akai ko, Minal?" Hakika Minal ta ji shawarwarin da Mina ta bata, duk da tana ganin abu ne mai matuƙar wuya ta aikata dukkan abin da Minan ta faɗa mata, amma ta ƙudiri aniyar cewa za ta kwatanta wasu daga cikin abin da Minan ta faɗa mata ko don ta samu maslaha tsakaninsu, saboda ita kanta ba ta jin daɗin irin zaman da suke yi da Ahmad ɗin, sai dai babu yanda za ta yi ne tunda shine ya riga ya zaɓar musu irin wannan rayuwar. Minal ta ce, "Na gode da shawarwarin ki Mina, zan yi ƙoƙarin yin abin da kika faɗa min. Mina, na san kin san yadda aka yi auren mu. Ahmad ba shi da interest a kaina tun kafin mu yi aure. Ina tunanin idan mun yi aure komai zai zama normal, amma yanzu na fara cire tsammanin cewa Ahmad zai yarda mu yi zaman da dukkan wasu ma'aurata suke yi na jin daɗi. Na fara gajiya da irin zaman da Ahmad yake so mu. Mina, ban san damuwa ba, amma tun aure na da Ahmad na ƙulla abokantaka da damuwa. Mina, babu wanda na taɓa faɗawa matsala ta sai ke. Abin da yasa ban faɗa wa iyayena irin zaman da muke da Ahmad ba, saboda na san ba za su jure gani na a halin da nake ciki ba a yanzu. Mina, ina tsoron idan na ci gaba da sawa kaina damuwa kar wani ciwo ya zo ya kama ni wanda ba ni zai yi affecting ba, masoyana zai yi affecting, musamman ma iyayena da suke matuƙar ƙaunata." Minal tana ƙarasa maganar wasu zafafan hawaye masu ɗumi suka zubo mata, ta sa hannu ta goge su tare da kwantar da Intisar a kusa da ita, kasancewar ta yi bacci a jikinta. Wani irin tausayin Minal ne ya kama Mina da take jin kamar ita ce Ahmad ya yi wa hakan. Da ganin Minal ta san daga gidan masu kuɗi ta fito, duba da yanayinta da kuma uban dukiyar da aka zuba mata a gidanta. Sannan yanayinta ya nuna cewa bata san wani abu wai shi damuwa ba. Shi yasa a yanzu take jin ta a wani hali saboda irin rayuwar auren da take fuskanta. Dole ne ta ci gaba da bawa Minal shawarwari ko don ta kawar mata da damuwar da take tare da ita da kuma fatan zaman su ya juya ya koma na masoya wanda zai kawo musu fahimtar juna a tsakaninsu. Ta ce, "Minal, please be patient. Na san is not easy ka tsinci kanka a cikin halin da kake ciki. Amma abin da Qur'ani ya ce mana shine inna ma'al usri yusra, ma'ana haƙiƙa kowane tsanani yana tare da sauƙi. Ina so ki sawa kanki cewa komai zai wuce na irin zaman da kuka yi da Ahmad. Ahmad zai dawo kamar ba a yi ba. Muna nan da ke, Ahmad sai ya dawo yana miki wani irin so wanda ke kanki zaki dinga mamaki. Ina mai tabbatar miki akan abin da nake faɗa miki, kuma dukkan abin da yayi farko to zai yi ƙarshe. Ke dai kawai abin da nake so da ke ki yi shine ki abin da na faɗa miki. A nan ne zaki tabbatar da abin da na faɗa miki." Mina ta faɗa in a polite way. Minal ta dai ji maganar Mina ne ba wai dan ta gazgata hakan a ranta ba na cewa Ahmad zai mata san da zai bata mamaki wata rana. Ta yi wa Mina uzuri ne ta faɗa hakan saboda ta san Mina bata san irin ƙiyayyar da Ahmad yake nuna mata a fili ba. Mina ce ta katse ta da cewa, "Ko baki yarda da abin da na faɗa miki ba ne, na san akwai lokacin da zaki gazgata hakan ke da kanki a lokacin da kika ganki kina ɗauke da cikin Ahmad." Dariya suka yi gaba ɗayan su kafin su canja wata hirar.
Abdul kuwa tun da ya shiga ɓangaren Ahmad ya same shi a zaune riƙe da cup a hannunsa. Kusa da shi ya je ya zauna yana kallon yadda lokaci ɗaya yanayinsa ya canja, wanda ya nuna zallar rashin lafiyar da ya yi. Abdul ya ce, "Ya jikin naka, Ahmad? Ka kuwa je asibiti?" Ahmad ya ce, "Ban je ba, amma na kira family doctor ɗinmu ya duba ni." Cike da tausayawa Abdul ya ce, "Allah ya ƙara lafiya. Yanzu me yake maka ciwo?" A hankali Ahmad ya ce, "Fever ne kawai, sai ɗan rashin ƙarfin jikin da nake fama da shi." Ya ce, "Ina su Mina da Intisar?" Abdul ya amsa masa da cewa tare muka zo, suna ɓangaren Minal. Taɓe baki Ahmad ya ce, "Okay." Kofin da ke hannunsa ya ɗauka ya sha abin da ke ciki yana ya matsa fuska. Binsa da kallo Abdul ya yi, ganin yadda yake ya matsa fuska kamar wanda yake shan maɗaci ko wanda aka yi wa dole sai ya sha. Abdul ya ce, "Wai me kake sha ne haka ne kake ya matsa fuska, Ahmad?" "Black tea with lime," Ahmad ya bashi amsa a taƙaice. "Lemon tsami fa kace?" Abdul ya faɗa cike da mamaki. "Akwai matsala ne dan na sha black tea da lemon tsami?" Ahmad ya jefo masa tambayar. Abdul ya ce, "Abin ne ya bani mamaki, saboda na san in ba da wani dalili ba haka kawai ba za ka ɗauki black tea kana sha da lemon tsami ba. Sannan kuma a rashin lafiyar da kake yi babu wani magani da likita zai rubuta maka mai haɗe da lemon tsami. Don Allah Ahmad, ka faɗa min abin da ke damunka." Kallonsa Ahmad ya yi kamar zai ce wani abu, sai kuma ya fasa. Abdul kuwa jira yake ya ji abin da Ahmad ɗin zai faɗa masa, don ya fara zargin wani abu dangane da Ahmad ɗin. Ahmad ya ce, "Abdul, aure nake son ƙarawa." Cike da mamaki Abdul ya yi saurin cewa, "Wani irin aure kuma, Ahmad? Yaushe ka yi auren farkon da har za ka yi tunanin ƙara wani auren? Yaushe ka samu wata yarinyar ka fara soyayya da ita ban sani ba?" Taɓe baki Ahmad ya ce, "Yanzu wace amsa kake son na amsa maka cikin jerin tambayoyin da ka yi min? Duka amsar nake buƙata, Ahmad. Ka sa ni a cikin tunani," Abdul ya faɗa. A hankali Ahmad ya ce, "Abdul, ban fara soyayya da wata ba, amma ya zamar min dole in nemi wata yarinyar na aura don in kare kaina daga tarkon shedan. Abdul, ina buƙatar kasancewa da mace kusa da ni. A kwanakin nan akwai abin da ke damuna wallahi, wanda ba ƙaramin ƙoƙari nake yi ba wajen controlling ɗin kaina. Shi yasa ma nake son na ƙara aure a ɗan ƙanƙanin lokacin nan." Cikin rashin fahimta Abdul ya ce, "Ban gane kana son kasancewa da mace kusa da kai ba. Minal ɗin da ke kusa da kai fa? Ko kana nufin ka ce min babu abin da ya shiga tsakaninku da ita?" "Abin da kake tunani haka ne, Abdul, ban taɓa kasancewa da Minal ba, saboda kai ma ka san babu soyayya tsakaninmu. Sannan a ra'ayina na fi son na kasance da wacce akwai soyayya tsakaninmu." Cikin takaici Abdul ya ce, "Ahmad, shi yasa kake shan bakin shayi da lemon tsami wanda kai kanka ka san babu wani maganin da zai maka? Maganar aure da kai gara ma ka ajiye shi a gefe, Ahmad, dan ba mai yiwuwa ba ne, dan kai kanka ka san babu mai baka goyon baya akan hakan. Sannan kuma baka yi wa Minal adalci ba. Wai me yasa, Ahmad, me yasa kake da taurin kai ne? Me yasa kake ƙoƙarin cutar da Minal? Kusan wata 5 amma kana danne wa yarinya haƙƙinta saboda wani banzan dalili naka. Yanzu idan ka faɗi ka mutu, me zaka faɗa wa Allah? Wallahi ba wani dalili, Ahmad, da zai saka tauye wa Minal haƙƙinta dan kawai baka santa. Ko dan kaga ita mace ce tana ƙarƙashin ka, sannan kuma tana da kunya, ba za ta iya tunkarar ka da irin wannan maganar ba. Shi yasa zaka cutar da ita. Ahmad, ka sani Minal abin kiwo ce a gurinka. Sai kuma Allah ya tambaye ka akan yadda ka kiwata ta. Yanzu me amfanin abin da kai tunda har da kanka ka cutar? Wallahi Ahmad, idan baka nemi yafiyar Minal akan haƙƙinta da kake dannewa ba, sai Allah ya tambaye ka, tunda da ganganci ka aikata hakan, ba wai bisa kuskure ba. Ahmad, na san ka san haƙƙoƙin da ke kanka a matsayin ka namijin Minal, wanda a cikin ɗaya in baka aikata ba sai Allah ya tambaye ka akan haƙƙinta da ka danne mata. Ita ma Minal kana da haƙƙi a kanta wanda ya zama dole ta sauke su. Ahmad, me yasa zaka bari zuciyarka ta jagorance ka akan rashin gaskiya wanda ka san ba inda zai kai ka sai kogin nadama? Ka sani Hausawa na cewa son zuciya bacin zuciya. Kada ka bari zuciyarka ta ayyana maka yin abin da bai kamata ba, balle har ka sa wa ranka cewa abin da zuciyarka ta faɗa maka gaskiya ne. You have to control your heart, Ahmad. Kuma sannan ya kamata ka sauke duka haƙoƙinka a matsayinka namiji. Ahmad, ka jawo Minal a jikinka, ku zama so close, ka zama mai faranta mata a kowane lokaci, ka zama mai share mata kukanta a kowane lokaci. Please Ahmad, you have to change. Lokaci baya jira. Be a good husband ta yadda matarka za ta kasance mai alfahari da kai. Maganganun Abdul ba ƙaramin sanyaya jikin Ahmad yayi ba, wanda yake ji a ransa a wani ɓangaren bai kyauta wa Minal ba, wanda yake jin tsoro a ransa kar Allah ya kama shi da laifin abin da ya aikata mata. Zai yi ƙoƙarin ganin ya aikata wasu daga cikin shawarwarin da Abdul ɗin ya bashi, amma baya jin zai iya sakewa da Minal a yanzu, ya nuna mata zallar soyayyar da ma'aurata ke yi, wanda har yanzu ba wata soyayya da take tsakaninsu wanda zai bashi damar aikata hakan. Sannan shi yana gudun jin kanta da muskilancinta, kar ya je ta nuna masa ba ta yi na'am da abin da ya zo mata da shi ba, wanda hakan zai iya janyo masa raini a gurinta. Sai dai maganar ya bawa Minal haƙuri bai taso ba, dan a ganin sa hakan zai iya janyo masa raini a gurinta. Shawarar da ya yanke shine dole ne ya je gurin Minal ya sauke buƙatar sa.
A gurinta, duk da wani ɓangare na zuciyarsa yana kwabarsa akan kada ya aikata hakan. Duba da yanayin da ya tsinci kansa a ciki, ya zamar masa dole ya je gurinta don gudun ɗaurawa kansa wata lalurar da kuma rashin mafitar da bai da ita, don kamar yadda ya sani ne, iyayensa da 'yan uwansa ba za su ba shi goyon bayan auren da yake tunanin karawa ba. Hasali ma idan aka tambaye shi dalilin ƙara auren nasa, da kunya ya fito ya faɗi dalilin. Sannan koda ya faɗa ma, reshe ne zai juye da mujiya, domin a kansa hukunci zai sauka. Zuwa yanzu abin da ya fi masa shine ya tunkari Minal, duk da bai sanya za su karkare da ita ba, kafin ya samu wata mafitar. Abdul ya kalle shi ya ce, "Ahmad, ko dai baka yi na'am da shawarar da na baka bane? Na ji kayi shiru." Takaitaccen murmushi Ahmad ya ce, "Me yasa zaka faɗa haka? Hakika na yi farin ciki da shawarwarin da ka bani, kuma ina alfahari da kai da kasancewarka abokina. Kar ka gaji a kowane lokaci idan ka ga nayi ba daidai ba, ka gaya min gaskiya kuma ka dawo da ni kan hanya. Ina addu'ar Allah ya sa mu ci gaba da zama abokai na amana, tare da fatan babu abin da zai raba mu har sai mutuwa." Murmushin jin daɗi Abdul yayi ya ce, "You are welcome, my one and only friend. I'm also proud of you. Hakika za mu kasance tare har zuwa ƙarshen rayuwar mu insha Allah." Hannu suka mika wa junansu suka yi musabaha alamar jin daɗi akan daɗaɗɗen kalaman da suka faɗa wa junansu. Da haka suka canja hirar tasu cikin nishaɗi. Sai da suka jima a ɓangaren Ahmad kafin suka miƙe suka nufi ɓangaren Minal. Ko da suka shiga, kallon kallo suka yi a tsakanin Minal da Ahmad. Nan ta ga canjawar Ahmad ɗin, wanda ya nuna rashin lafiyar da ya na 'yan kwanaki. Bayan sun gaisa da Mina ne Abdul ya fara tsokanar Minal, wai ya ga ita ma kamar ba ta da lafiya, ko da rashin lafiyar Ahmad ne? Murmushi kawai ta yi ba tare da ta rama tsokanar da yake mata ba. Ɗago kai ta yi suka haɗa ido da Ahmad, ya yi sauran kau da fuskarsa daga kallonta. A hankali Minal ta ce, "Ya Ahmad, ya ƙarfin jiki?" A daƙile ya amsa da sauƙi. Shi ma amsawar don gudun mitar Abdul ne da kuma idan Mina ya sa ya amsa ɗin. Bai yi mamakin jin cewa ta san bai da lafiya ba, saboda ya san Mina ce za ta faɗa mata. "Allah ya ƙara sauƙi, ya ƙara maka lafiya," Minal ta faɗa a hankali. A taƙaice ya amsa da amin. Haka suka ƙara taɓa hira kafin sa Abdul su yi musu sallama suka tafi. Tun daga wannan rana Minal ta fara canja wasu daga cikin abubuwan da ba ta yi da kuma ƙoƙarin kawo gyara a zamantakewarsu da Ahmad ɗin. Duk sanda ta je aiki ta dawo, kafin ta ɗaura girkin dare sai ta shiga ɓangaren Ahmad ta cikin falonta ta gyara masa, kasancewar baya kulle ƙofofin ɗakin. Da ta gama gyarawa sai ta wanke masa ban ɗaki. Haka ta daure wa zuciyarta ta fara girkin dare da Ahmad ɗin, ko don bin shawarar da Mina ta bata da kuma son rushe irin zaman da suke yi a matsayinsu na ma'aurata. Duk da alƙawarin da ta ɗaukar wa kanta cewa ta daina zuba masa abinci matuƙar ba shine ya buƙaci hakan da kansa ba. Ko da Ahmad ya dawo aiki ya ga gyaran da aka yi wa ɓangaren sa, ya san Minal ce. Sai dai abin ya bashi mamaki, domin tun da aka yi auren su bai taɓa zuwa ɓangaren sa da sunan za ta yi masa gyara ba. Taɓe baki yayi alamar ko in kula, duk da a ƙasar ransa yanayin gyaran da ta yi masa ba ƙaramin burge shi yayi ba, sai dai jin kansa ba zai ba shi damar ya nuna hakan ba. Da daddare Minal bayan ta gama girki ta zuba a warmers ta kai dining ta ajiye. Wanka ta shiga ta yi, kana ta ɗauro alwala ta fito ta yi sallah. Wasu simple English wears ta saka, sannan ta yane kanta da mayafi. Falon ta fito tana tunanin yadda za ta ɗauki abincin ta kai ɓangaren Yaya Ahmad, alhali bata saba hakan ba. Sannan fargabarta shine bata san kalar wulakancin da zai yi mata ba. Zuciyarta ce take bata ƙarfin gwiwa akan ta kai masa abincin ko da zai mata wulakancin, don wannan na ɗaya daga cikin responsibilities ɗinta wanda ya kamata a ce tana saukewa a matsayinta na matar gida. Ɗaukar flask ɗin abincin ta yi ta nufi ɓangarensa yayin da gabanta ke ci gaba da faɗuwa. A zaune ta same shi a falo yana kallon TV. Sallama ta yi kafin ta shiga cikin falon. A hankali ya amsa mata kamar baya so. "Sannu da hutawa, ya Ahmad," Minal ta faɗa. "Yauwa," Ahmad ya amsa mata a taƙaice. Kallonta ya yi, ganin kayan da take sanye da su sun karɓi jikinta, duk da ba matse ta suka yi ba, amma sun zauna a jikinta ɗam. Ganin zuciyarsa na son bijiro masa da abin da baya son ya kasance, yasa yayi saurin ɗaure fuskarsa. "Ya Ahmad, ga abinci na kawo maka, zaka ci a nan ne ko na ajiye maka a dining?" Minal ta faɗa cikin sanyinta. Mamakinta ne ya ƙara kama shi ganin yadda a kwanakin nan take son canja salon zaman su ta hanyar shiga al'amuransa. Bai san dalilin ta na canjawa a 'yan kwanakin nan ba, amma dai ya san cewa ko ma dai menene ba za ta iya jurar zaman da suke yi bane, shi yasa take son ta fara shiga cikin al'amuransa. Ya ce, "No, ki tafi da abincin ki, bana buƙata dan a ƙoshe nake," Ahmad ya faɗa cikin izza. Kamar ta juya ta tafi saboda yanda ya mata magana in a rude way. Sannan abin da ba za ta jura ba shine ya gwasale ta, alhali ita kanta a bisa dole yasa take kyautata masan domin ta sauke haƙƙin da ke kanta. Ajiye abincin ta yi a kusa da shi tare da plates da kuma cup ɗin da ta zo da shi a cikin tray. "Ya Ahmad, dole ne ka ci abincin nan saboda na san babu abin da ka ci da daddare," Minal ta faɗa cikin sanyin murya. Kallon rainin wayo ya jefa Mata kafin ya ɗora da cewa, "Sai yanzu ne kika damu da cin abincin daren nawa bayan watannin da kika shafe a cikin gidan nan? Saboda haka ya kamata ki sani bana buƙatar abincinki, kuma ki kwashe abin da kika zo da shi ki fita da shi." Dauriyar da take sanyi ne ta ji tana neman karya mata lagonta. Daurewa Minal ta yi dan ganin zuciyarta bata harzuka ba, ta ƙara kwantar da murya ta ce, "Please ya Ahmad, mu manta da baya, ka daure ka ci abincin nan." Cikin tsawa ya ce, "Minal, na ce ba zan ci abincin nan ba, ko dole ne sai na ci abincinki? Na ce ki ɗauke abincin nan daga gabana ko?" Wasu hawaye ne suka taran mata idanuwanta saboda sage mata gwiwa da Ahmad yayi akan faranta masa da take ƙoƙarin yi, da kuma tsawar da ya daka mata wanda ita ce tafi bata mata rai. Jiki a sanyaye Minal ta ɗauki tire ɗin abincin ta fita da shi, bata sake magana ba. Ko washe gari ma Minal bata fasa yin girki da Ahmad ba, duk ko da yanda zuciyarta ke hana ta aikata hakan. Tana jin ba abin da zai yi sauran karya mata ƙarfin gwiwarta akan kyautatawa Ahmad shine idan ya ci gaba da neman ci mata fuska da kuma ƙoƙarin wulaƙanta ta da yake sanyi. Wannan shine kadai zai dakatar da ita da yi masa duk wani abu da ta san zai bata mata rai. Yau ma haka ta ɗauki abincin ta kai masa. Yau dai babu laifi bai mata tsawa ba, sai dai ya ce mata baya jin yunwa. Duk inda ta so ta bashi baki akan ya ci abincin nan, hakan bai samu ba. Wannan yasa ita ma Minal ranta ya gama ɓaci akan wulakancin da Ahmad yake mata. Ta ajiye abincin a gabansa ta ce ba za ta fi da abincin ba, sai dai idan baya ci ya ɗauka ya zubar. Ko da washe gari yayi haka ta shiga ta ɗauko abincin nata, amma abin da ya ƙara mata takaici shine yanda Ahmad bai taɓa abincin ba. Wannan yasa ta yanke shawarar ta daina kaiwa Ahmad abincin dan babu abin da zai kare ta da shi. Bayan haka kuma tana yin komai ne don ta faranta masa a matsayinta na matarsa, duk da ta san ba bajinta za ta yi a gurinsa ba. Wata zuciyar ce ta bata shawara akan ta ci gaba da haƙuri akan dukkan abin da Ahmad zai yi mata, domin wata rana komai zai zama labari kamar ba a yi ba. Haka ta ci gaba da kyautata masa don ta san wata rana dole ya yaba mata akan hakan. Hakan ya sa Minal ta ci gaba da sauke duka nauyin da ke kanta, ko da Ahmad ɗin bai nuna yabawarsa a gare ta ba. Duk da tana jin haushin hakan da kuma rashin ƙwarin gwiwa, amma hakan bai sa ta fasa dukkan abin da ya dace ba. Hausawa suka ce mahaƙurci mawadaci, domin juriyar Minal da take yi yasa Ahmad ya fara ɗaukan abincinta yana ci, duk da ba kullum yake ci ba, kasancewar abincin ya masa yanda yake so. Sai dai muskilancinsa ba zai bari ya nuna hakan ba. Wannan ya sa Minal ta fara samun ƙarfin gwiwar sarrafa kala-kalar abinci, wanda shi kansa Ahmad ɗin yana mamaki da ƙwarewar Minal a fannin girki, wanda a da yake tunanin babu abin da za ta iya, kasancewar ta 'yar gata sannan shagwababbiya kuma mai son jiki. Sai gashi ta bashi mamaki. Yanzu ta kai har da kansa yana zuwa ɓangaren Minal ya zauna idan ya dawo daga aiki, ta kawo masa abincin ya ci idan yana ra'ayi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.